Sai ya zama Allah ya sake mai da Ashura ta dawo sabuwa ful. Ya mai da Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky tamkar Sayyid Imam Husaini alaihi salam. Ya mai da 'ya'yan Sayyid tamkar 'ya'yan Imam Husaini. Ya mai da almajiran Sayyid kaman almajiran Imam Husaini. To muna iya cewa tilka ummatin qad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Waccan al'umma wadda tattare waƙe an gyalle su da Husainiya ta wuce. Daga cikinsu wanda zai samu rabo ya riga ya kamfaci rabon shi. Ya rage yanzu mu ake saurare. Muna faɗan Ashura da baki, to ba Sayyid ne kawai Allah zai jarabta da matsalolin Ashura ba. Mu ma 'yan ƙanƙanan almajirai za mu samu irin namu. To, kamar yadda muka ce Ashura ta wanzar da wannan addini, Ashura ta wanzar da tunawa da ahalin gidan Muhammadu Rasulallah. To yanzu wannan Ashuran ce za ta tuna muna da matsayin da Maulanmu Sharafuddin Malam Ibrahim Zakzaky yake. Kuma yanzu za mu yi amfani da wannan Ashuran mu ga abin da za mu iya yi. Da zai zama mabiya na haƙiƙa na gaskiya mun kai adadi, kuma tabbas ko shakka babu, in ka dibi lokacin tattaki a 'yan shekarun da suka gabata, ka dibi hotuna ko ka kalli kaset audio, za ka ga mabiya sai da a ce wa'annan gaba ɗaya wilaya ce ta gaskiya. To a hakikanin gaskiya da ban zaton Sayyid zai kullu, kuma lallai ko ya kullu za a yi kare jini biri jini. To yanzu ma an ta ɗaukan matakai gaskiya daban-daban. Wasu matakan wasu sun nuna cewa kamar matakan sun yi tsauri. Wanda suka ɗauki matakan su kuma suna ganin wa'annan matakan ma ya kamata an wuce su. Domin wasu suna ganin Sayyid bai kai ba ya zama kullum a dinga fitowa Abuja ana muzahara saboda shi. Akwai masu tunanin girman shi bai kai ba. A zahirin za mu iya cewa haka, saboda suna ganin muzaharan ta yi yawa, kuma kamar an matsa ma jama'a da yawa. To in muka dibi girman wannan bawan Allah da abin da ya sanar da mu na alhairi, dama can Sayyid bai taɓa bayani ya nuna wannan hanya lamun lahiya ce ba. Bai kuma taɓa yi wani alƙawalin cewa wannan hanyar ba kisa ba. Bai kuma taɓa alƙawalin cewa wannan hanyar ba za a sha wahala ba. Da ya sai ma ko da yaushe yana bayani akan cewa tun ana ɗauke ɗaiɗai za a koma gomomi, za a koma ɗaruruwa, za a koma dubbai, amma ba za a kai miliyan ba, addini zai tabbata. Mu kuma muna nan bisa wannan maganan tashi. Muna iya cewa Yanzu addinin yana da ƙishirwa. Kan mu manta tarihi, Ashura ta zukutar da gwamnatin Sha a Iran. Abinda Imamu Khumaini Ruhullah qaddasallahu sirrahu yake cewa, ana juyayen Ashura, ana kuka, ana buga gaba, ana neman yadda za a ɗauko fansan jinin Imam Hussein. Kowa yana son Allah Ta'ala ya sanya shi cikin masu ɗaukan fansan jinin Imam Hussein. To sai Imam Khumaini yake ce malumma, ai ga wani Yazidu nan, cewa da gwamnatin Sha. Duk wanda ya yi ma Imamu Khumaini, duk wanda ya yi ma Imam Husaini bai'a, yake ganin da Imam Husaini na nan da ya yi mai bai'a, ya yaƙi mayaƙan shi akan wani dalili ɗaya, karka manta shi ya kawo waƙi'an Karbala. Dalilin nan ko shi ne miƙa wilaya. Da Imam Husaini ya ce ya yadda Yazidu shugaba ne, ko da shi ba zai bi Yazidun ba, da ba a yi waƙi a Karbala ba. Amma abinda Imam Husaini ya ce, ba zai taɓa yadda Yazidu shugaba ba ne. Shi kuma Yazidu yana cewa to in bai yadda da shugabancin shi ba, shi kuma kai ya ɗaga ko ina. Aka fara azabtar da su da yunwa da farko, aka ga sun dage bisa imani, aka azabtar da su da ƙishirwa, aka ga sun dage, aka azabtar da su da yankan wuyayi, wanda ba lokaci ɗaya aka yi ba. In an yanke wuyan wannan, akan ɗaga shi ga mashi kowa ya gani, don a tauna tsakuwa a ba aya tsoro. Sai ya zama yanke wuyan mutum a ɗaga shi a tsire a mashi ana kallo, bai hana wani almajirin Imam Husaini ya hito ya dage har shi ma a ɗaga nashi wuyan ba. Har Imam Hussein salamullahi alaihi yana cewa in kana dinu Muhammad la yabqa illa bi qatli fa ya suyufi huzini. Abin da ya sa Imam Hussein ya yi wannan magana, in aka cinno kibau ba su kawowa, ba kibiyar da ke taɓa rigar Imam Hussein. Duk mashin da ake ji. To amma abin da ya ɗauka, wa'annan takadarai shaiɗanu idan ba rayuwar shi suka gabata ba, to ba za su bar sheƙar da jinin bayan Allah ba. Da kuma sun yi niyan da ba a sheƙar da jinin Imam Hussein ba, da duk matan nan da ke Karbala wallahi da an sheƙar da jininsu. To sai Imam Hussein ya yi mata kubba da kibau ɗin magana, ya ce in kana dinu Muhammadu la yabqa illa bi qatli, in ya zama wannan addini tsiran shi raina ne tsiran shi, ya ce to ku ta kubba mashu wanda duk ya zo ya kama jikina. To a wannan lokacin da ya yi wannan magana, a lokacin ne an halbe shi, kibiya ke shiga. Da izinin shi kibiya ke shiga, sai da ya ba kibiya izini ta shiga, sai da ya ba mashi izini ya shiga, sannan sai da ya ba takobi izini sannan ya yanke shi. Shine ma'anin kana dinu Muhammadu la yabqa illa bi qatli fa ya suyufi husini. Maulanmu Sharafuddin Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya yi haka nan a gyalle su. Sojoji sun zauna sun aza benci ba dare ba ba rana ba suna kisan bayan Allah. An ce masayid ko zai hita, ya ce Allah ya sawwaka. Waɗanda za su sojojin da suka zo suna ta shayar da ƙasa jinainan almajiran sayyid. To lokacin da sayyid ya fito ya ba da nashi, sai ƙasa ta ce ƙattu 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 ƙattu, na ƙoshi. To sai waƙi'an ta tsaya.
Wallahi da malam bai ba da jinin shi a gyalle su ba, da duk jinin nan mu ne za a zuba. Don wallahi da daga Zaria Kano aka yi. Kuma wallahi cewa za a yi an ɗauko shi daga Zaria an kawo Kano. Sanadiyan ai ta kashin kowa. Wallahi da malam bai tsaya ba, suka binciki gidan suka ga ba su gan shi ba, wallahi da waƙi ba za ta tsaya ba. Akwai abin da ya sani, shi na sa ya zauna ya shayar da jinin shi a wannan lokacin ga ƙasa don ya ba da kariya ga jinainan 'yan uwa da za a ci gaba da zubarwa. A lokacin ne Imam Husaini ya ba da jinin shi kariya domin jinainan sauran ahlil baiti da ba a kashe ba kada a kashe su. To ya cika, Sayyid ya cika ma Allah alƙawalin da ya ɗauko. Kuma rayuwar Sayyid yanzu billahi lazi la ilaha illa huwa Allah ya batta ne jarabawa gare mu. Amma shi ka sani shahidi ne, ya cika ko bai cika ba ya gama cin jarabawa. Tun da ya zauna bai gudu ba aka halbe shi, ya yi irin na baban shi ko kakan shi Imam Ali da ya kwanta bisa gadon Muhammadu Rasulullahi. 10 ga Ashura, mu zabura, mu cika Abuja, mu zama 'ya'ya na halacci. Dama babbaƙun kaya, baƙar zuciya kuma da son shahada. A mutu ko a yi rai. Maulanmu Sharafuddin Malam Zakzaky. Abinda za mu ce, kada mu tsaya cikin garuruwanmu muna muzahara, muna labbaika ya El-Zakzaky, labbaika, labbaika ya Hussein. Imam Hussein wallahi yana tare da Malam Ibrahim Zakzaky. Imam Mahdi yana tare da Maulan Sharafuddin Malam Zakzaky. Suna tare. Ni na yi imani har ga Allah sai Imam Mahdi ya haska ma Malam Zakzaky aiki Malam Zakzaky ke yi. Wallahi Malam Zakzaky, wallahi Malam Zakzaky ba bisa ra'ayin shi da a wadda ke tafiya. Wallahi tallahi Mahdi ke shiryar da shi ya gaya mai abin da za a yi ya ce a yi a yi. Duk wani mai son ya zama mataimaki Imam Mahdi, in bai taimaka ma Malam Zakzaky ba, wallahi tallahi bai zama mataimaki Imam Mahdi na hakika ne na gaskiya. Ƙarya kake. Mahdi ba zai bayyana ya zo Kano ya yi muku wa'azi ba. Wallahi wa'azin Zakzaky shine na Mahdi. Shi wakilin Mahdi ne zahiran, kakka kawo wata magana kuma kakka kawo tawili. Shi wakilin Imam Mahdi ne. Ya wani ɗaya akwai kasa, akwai kasa yana nan ko in baka ji ba wani ya ce daga cikin waɗanda za su anso tuta hannun Imam Mahdi akwai wani mutum guda a Afirka. Who is he? Banga. Ban ga wani abu da za mu ɗaga hannu muna cewa muna tare da Imam Hussein, muna la'antan Yazidu, muna barin Yazidun Abuja ba. Mu cika garin Abuja 10 ga wata tun uban mutum a bamu Malam Zakzaky. So da in duk Wanda muke gudun waɗanda mutane kar su yi mana, sun yi mana. In kana maganan halbi, sun yi halbi, sun sa bom, sun sa wuta, sun hau da tanka, duk yadda ka san ana masiwa, waɗanda mutane sun yi muna masiwa. Muzahara. Na ce musu kar ku ga muna muzahara, muna zuwa muna rufewa muna wucewa, abu yana yi yana ɗagawa. In kuka bai wannan bawan Allah ya cika kwana 1000 ba tare da kun sako shi, to kun taɓa fushinmu. Saboda yin amfani da Imamu Hussaini da Yazidu ya kawo juyin juya hali garin. Yin amfani da wannan zai kawo a babu malamai mutum gaba ya tafi. Ko kuma baƙin cikin ahalil baiti mu sauke mu. Ba wani wanda zai ce maka kaza. Lallai in mun shiga Abuja, in soja ko ɗan sanda ya buge ka, kakka tsaya neman izini, ka dake shi. Ba za su shiga cikin federal ɗinsu ba, federal capital ɗinsu ba zai yiwu ba. Sannan ba ruwanmu da dodorikon kawo su sayi a Kaduna. Mai ai ƙashin lamarin abun yana Abuja, ba Kaduna ba. Suna son a dawo Kaduna ne saboda duniya kar ta haska zaluncin da za su yi muna. Mu je a inda suka shiga. Ba wanda duk ma'aikacin da ya zo ya shiga ba ita ba mu wucewa. Magana ɗaya ne, free, free Zakzaky. Ni ina ji ga jikina, na rance da Allah in muka yi wani da Ashura malam zai fito. Kuma ko ka sani sai ai duk ibadar da yake da duk yawancin roƙon da yake bai wuce al'amarin Abuja su problem ba. Yana cewa wayan nan da suka take domina, Allah ka ba su sabati ka taimake su. Wannan shigar da kaga ana yi Abuja, kana ganin su bannar da suka so yi suka kasa yi, na rance da Allah addu'an malam Zakzaky cewa ba wai kai mai buga ƙasa kana dikin dikin wasu ke tsoro ba. Wallahi bawan Allah yana can ya shiga yana addu'o'i masu ƙarfi, mala'iku na ilahi ilahi. Mai wanda bai da kuɗin mota don sirrin Imamu ba, wanda ke da kuɗin mota ba zai tafi ba don sirrin Imamu sai ya ba mu zuwa. Ko kuma mutum a infaki ya ɗauko mota ya biya ya ce mai yan uwa duk mai zuwa ya shiga Abuja ya je ya shiga. Mu kuma a bari mu jagoranci mutanen, mu zo mu zauna da mu da ku, duk uban mutum ya kashe mu. Wallahi tallahi in ba za a saki Malam Ibrahim Zakzaky ba, a kashe mu gaba ɗaya. Ba mu ga abin da za mu yi ma wannan bawan Allah wanda tun yana yaro yake shiryar da mutane, amma yanzu a kama mana shirya. Ba mu taɓa rashin sayyid irin na wannan lokaci ba. Daidai wancan lokacin da aka kama shi ba a riga aka san amfanin shi ba, amma a san amfanin shi a sha makance. Kana ganin mutanen ga sun fara komawa siyasa, kana ganin har yanzu maganan ma zaɓe da kuma su sake wata tenuwa suke yi, ka san kenan ba su gasu ba. Don uban mutum mu kasa mutum, wallahi ko siyasar duk ba a yi.
Allah kaskantar da su.
Su zama Abuja ta hargice ta ruguje. Kuma wallahi na tabbata ko yadda ake zuwa tattaki, in mutum miliyan 1 suka shiga tare da baƙaƙen kaya.
Ce ba su shi ce wallahi shirin kama shi ba shirin saki shi. Ya ce dama shirin farko shi ne kashe shi. In ba a kashe shi ba, to a yi ta riƙon shi har ya mutu. Amma dai sake shi ba maganar shi. To yanzu haka nan za mu zauna, haka nan za mu zauna mu zo cikin gari muna ta bugun gaba, muna ta zabura, muna ta bugun gaba, muna ta zabura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don Allah in iyan
So insha Allah lokaci ya zamu dakata da fatan kwakwalenmu ba ni ban ce kai ka je ni in zauna gida ba. Inda ma ake tsoron shiga, don Allah ku sa ni gaba, ku sa ni gaba unguwa. Kuma wallahi ba zan ɗaga wajen ba. In za ku ban goyon baya ba za mu ɗaga wajen ba, wallahi mu kwana mu wuni. Ai in ma mun kwana uku zaune, Imam Hussein kwanan shi nawa? Imam Hussein ya sha ruwa, ya ci abinci, ahli baiti sun sha ruwa, sun ci abinci. To mu je Abuja mana ko kwana uku ne a yi su ba salawata kai Allah Muhammad wa alaihi Muhammad.
Allahumma salli ala.